Na masu wannan aƙida. In kana neman mahaukata lamba ɗaya, waɗanda suka ce ba Allah. Masu bin su waɗanda suka ce su ba za su ce ba Allah ba, su ba su ce ba Allah ba. Ko akwai ko babu, su ba sani ba. Su ne masu abin nan na biyu. Masu aƙida ta biyu. Su sun yi tawakkufi. Akwai Allah, babu, suka ce su ba su sani ba. Sun yi tawakkufi. Ko akwai Allah ko babu, su ba sani ba. Su ne masu aƙida. Na farko sun yanke babu. Na biyu sun yanke ƙila wakala. Wai Allah ne ƙila wakala. Amma shi in ka tafka masa mari, shi ba ƙila wakala ba ne, amma Allah da ya shi ƙila wakala ne. Shi ya da shi kan kansa ba ƙila wakala ba ne, amma wanda ya shi ne ƙila wakala. Na uku, waɗanda suka yadda akwai Allah, amma wai da ya halitta sai ya fita sha'aninsu. Kawai halitta ya zubar kara zube, yana harkarsa suna harkarsu. Zaka wanda ya kisan kai, wanda ya imani, wanda ya yadda, duk waɗannan abubuwa a gurinsu gabaki ɗinsu ɗan adam suke yin abinsu da kansu. Ƙadariya kenan. Allah ya halitta amma ya ba su kara zube. Wanda ya imani kansa, wanda ya kafirci kansa yawa. Mutane su suke halitta ayyukansu. Kaga waɗannan ko ba sakarkaro irinsu. Dan mu taɓa ganin wanda ya ƙera mota bai mata manual ba. Mu taɓa ganin ko rediyo ka siyo sai ka ga ɗan littafin nan na manual a ciki. In ka sai mota sai ka ga jirgegen littafi. Ni na mota ta ma na ga fi shafi wajen 3,000. Nace to wa ake da lokacin da zai karanta wannan? Jirgegen littafi ne wai so ake ka karanta kafin ka tuka motar. Na romu mu. Shi za ga ake ta hatsari, ake ta shin kaza. In ka ɗauko mota, akwai inda ake zuba mai, akwai inda ake zuba ruwa, akwai inda ake zuba baƙin mai, akwai inda ake zuba kaza. Sai ka juya, in wajen baƙin mai ka sa ruwa, wajen ruwa ka sa baƙin mai, kuma ka ce ta tashi. Saboda baka yi amfani da manual ba. Kaga waɗannan su ne mahaukata lamba uku. Mahaukata lamba uku. Sun yadda komai yana da manual. Wata manual ɗin ma har guda biyu. Akwai manual na yadda za ka haɗa shi, akwai manual na yadda za ka sarrafa shi. Sun ce aka ɗan adam ba shi da manual. To waɗannan su ne mahaukata lamba uku. Sai kuma na huɗu, sun yadda akwai Allah, amma uku ne. Salisu salasa. Sun yadda akwai Allah amma ƙwaya uku ne. Allah da kansa fa ya kafirta su. Bai ba wata ƙungiya ta ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalasa. Wanda suka ce Allah uku ne, Allah ya ce ni da kaina na kafirta su. Da haka wannan kafircin su ba na wata ƙungiya ba ne, Allah ne ya kafirta su da kansa. Na biyar, wanda suka ce akwai Allah amma da shi da halitta sun haɗe sun zama ɗaya. Su ne ‘yan wahadatul wujud. ‘Yan komai Allah ne. ‘Yan haƙiƙa kenan. Komai Allah ne. Waɗannan sun fi Yahudu da Nasara zama kafirai. Kafircin Yahudu da na Nasara ya fi nasu, domin su Yahudu ba su ce komai Allah ba ne, ca suka Uzairu bin Allah, akwai Allah amma yana da ɗa. Waɗannan suka ce su ma akwai Allah yana da ɗa, sunansa Masihu. Su ko suka ce komai Allah ne. Da haka kafircin waɗannan ya fi na Yahudu, kafircin waɗannan ya fi na Nasara. Ba su da isnainiya, ma'ana ba biyu, babu khaliqu da makhluk. Khaliqu shine makhluk, makhluk shine khaliq. Wannan aƙidar dama maƙiya addinin musulunci suka cuso ta da sunan haƙiƙa domin su ruguza addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ba bambanci tsakanin Allah da halittarsa. Komai Allah ne. Wa akwai abin da za a yi maka ka gano komai ma Allah ne. Kai, wannan aƙida ta yi muni. Allah ka tsare al'ummar musulmi daga faɗa wannan hatsarin. Wanda suka faɗa, Allah ka cece su. Ka je wa Allah ka ce komai Allah ne. Komai. Afaman ya khluqu kaman la ya khluqu am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun wallahu khaliqu kulli shay. Khaliqu kulli shay. Kenan Allah daban, halittarsa daban. Alhamdulillahi rabbil Alamina. Akwai alamina, akwai rabbuhum. Sai ka ce da rabbuhum da alaminan ɗaya ne. Alamina shine kullu ma siwallah, duk abin da ba Allah ba shine alamin. To akwai rabbul alamina, sai ka ce da alamina da rabbuhum ɗaya ne. Kuma ka kalli gabar kai sallah. To waɗannan kun gansu, waɗannan aƙidin, ka kiyaye kanka da su, ka roƙi Allah ya raba ka da su. Masu cewa ba Allah kwata-kwata, da masu cewa su suna shakka akwai ko babu, da masu cewa eh sun yarda akwai Allah amma da ya halitta ya zubar da su kara zube, su suke yin abin da suka ga dama, sai da haka in ma ya sa su a wuta ko ya sa su aljanna, kawai dai ganin dama ya, amma kawai da ɗan wuta da ɗan aljanna duk ɗaya ne. Da masu cewa Allah uku ne, daga ce akwai Masihu, da masu cewa komai Allah ne. To waɗannan su kafircinsu na musamman ne. Akwai kuma waɗanda sun yarda da Allah amma ya ba su doka ba sa bi, ba sa bi duka, ko suna bin wata doka ba sa bin wata. Haka ana ake samun muminai. Su ko muminai aji aji ne. Akwai muminin kamilul iman, akwai muminin naqisul iman, akwai man kawai lahu imanu, shine wanda za a zo alkiyama a shiga a fito da kowa wanda zai fita daga wuta ta hanyar ceto, sai waɗanda Ƙur'ani ya kulle su ya ce khalidina fiha abada. Allah zai ce a fito da duk wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Man qala yawman min ad-dahri nafa'alu, wanda ya ce la ilaha illallah ko so ɗaya ne dan Allah ya faɗe ta, sai ta masa amfani wata rana. Wa qalu, suka ce ma hiya, ita rayuwa bata zamo ba illa hayatuna duniya, face rayuwar duniya ce kawai. Na mutu wa na haya, kawai mutuwa ake ana rayuwa. Wai ba mai kashewa ba mai rayawar, kawai a rayu ne a mutu, wani ya mutu wani ya rayu. Arhamun tadfa wa ardun tabla, wai ƙasa ciki uwa abin nan, uwa ta haifa ƙasa ta haɗe, shikenan. Ka fito daga cikin uwa ka shiga cikin ƙasa, shikenan. Uwa biyu gare ka, uwa mai haihuwa da uwa mai cinyewa. Wato cikin babanka da cikin ƙasa, shikenan abin da suka sani a duniya. Uwa ta haifa ƙasa ta cinye, shikenan. Ba mai yin hakan ko ba abin da zai faru an je lahira. Ba su ma da akwai lahirar ba. Su gani suke ma wai in ka mutu a nan sai ka tsiro a wata ƙasa. Wai abin da ake yi maimaici ake yi. Yanzu kai da ka mutu a Najeriya kawai sai kuma a sake yin irin ka a India. Wai in ka yi kirki a nan sai ka fito a kirki a can. In wanda kaga ya fito kuturu ko gurgu ko makaho ko ayo a gurinsu, wato a waccan rayuwa ta ɗayan ya yi tsiya, sai ya faɗo wata kala daban. Su a gurinsu zagaye ake yi. Kaji wata aƙida ta banza.